San yadda za ka yi ka rabu da Fatima ko kuma kawai mu kashe ta. Wata irin zabura Habib yayi yana duban Hajiya Jamila sannan ya ce, "A kashe ta fa kika ce, kin san abin da kike faɗa kuwa?" Hajiya Jamila cike da rashin tsoro ta ce, "Habib, ka manta matsayinka a wajena ne? Yanzu idan yarinyar nan ta farko ta faɗa wa duniya cewa ni da kai muna neman juna, ta ya kake so duniya ta kalle mu?" Rintsa idanu Habib ya tabbas bai taɓa da na sanin irin wannan rayuwar da suke da hajiyarsa ba sai yau. Take zuciyarsa ta fara masa kokwanto. Anya Hajiya Jamila ita ce ta haife sa kuwa? Tabbas dole ta bashi wannan amsar, don shi ma abin yana bashi tsoro. Hajiya Jamila ta ci gaba da magana. Habib, ka cire tunanin komai a ranka, kawai mu aikata haka. In har ta farko to lallai asirinmu zai tono. Habib da idanunsa suka kankance suka yi ja, ya dubi Hajiya Jamila ya ce, "Ba zan iya kashe Fatima ba, kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Fatima ta man halacci, ta guji kowa nata a kaina, don haka ba zan mata butulci ba." Hajiya Jamila ta kalli Habib cike da jin zafin abin da ya ce, ta ce, "Akwai mata da yawa wanda suka fi Fatima komai. Akwai matan da za su so ka fiye da Fatima, su kuma sadaukar da ransu a kan ka fiye da ita. Habib, ina so ka sani na shirya tsaf don maye maka gurbin Fatima, matuƙar za ka aikata hakan. Habib, tabbas in Fatima ta farka to ko kana so ko baka so dole sai ta rabu da kai." Rintsa idanu Habib ya ƙara yi sannan ya buɗe yana kallon Hajiya Jamila ya ce, "Hajiya, ina so ki faɗa min gaskiya, anya ke ce kika haife ni?" Hajiya Jamila tuni ta ji hanjin cikinta ya kaɗa, amma sai ta dake tana dubansa, cike da kissa irin tasu ta matan bariki. Ta sa kuka tana faɗin, "Habib, akan matarka kake min irin wannan maganar? Ni ce mahaifiyarka Habib, ka kalle ni sosai ka gani." Kafin Habib ya dube ta har ta danna layar da ke cikin gashin kanta. Habib na kallon Hajiyar ya ji duk wata tsanar da ya ji ya mata ta kau, sai wani respect ɗinta ma da ya shiga yi tare da ce mata, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba zan sake ɓata miki ba, amma don Allah kar ki ce na rabu da Fatima, wallahi ina son ta sosai." Shiru Hajiya Jamila ta tana son nemo mafita akan haka. Can ta nesa ta ce, "To dole ne mu yi wasa da hankalin Fatima yanzu. Tashi za ka yi ka ɗauke ta ka je ka kwantar da ita a cikin ɗakinta. Kaga ko da ta farka za ta yi tunanin mafarki take. Idan kuma har ta farka da maganar to lallai za mu ƙaryata ta akan hakan tare da yi mata barazana." Habib tuni ya yi na'am da shawarar Hajiya Jamila. Ɗaukar Fatima ya bai sauke ta ko ina ba sai akan gadonta. Wanka ya shiga ya sa kayan bacci ya hau gado kusa da ita, shi ma a zaman baccin yake. Sai wajen 11 Fatima ta farka daga suman da ta yi. Ganinta da ta yi a kan gado ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Gefenta ta kalla ta ga Habib tamkar mai baccin gaske. Nan kuwa idanuwansa biyu. Tuni ta fara tariyo abin da ya faru har ya kai ta da suma. Da sauri ta dubi Habib wanda yake baccin ƙarya. Tuni zuciyarta ta fara ce mata kar ki sake ki nuna masa komai, ke ma ki bar su a yadda suka bar ki. Saukowa ta daga kan gado ta fito ta yi tagumi a falo da hannu bibbiyu. Lallai za ta ɗauki mataki a kan wannan lamarin, amma kafin ta ɗauki mataki yana da kyau ta san wace ce Hajiya Jamila, kuma daga yau ba za ta ƙara haɗa shimfiɗa da Habib ba har ta bar gidansa. Washe gari kwata-kwata Fatima ko kallon Habib ba ta yi ba, shiryawa ta ba tare da takamaimai ta san ina za ta je ba. Habib tun da ya ga Fatima na shiri gabansa yake faɗuwa, gashi kwata-kwata fuskar ta a tamke, babu halin ya tambaye ta ina za ta. Yana kallo har ta gama shirinta ta saka hijab za ta fita. Cike da jarumta Habib ya sha gaban Fatima, ya ce, "Maiti, ina za ki fita da wannan safiyar?" Wani kallo Fatima ta yi wa Habib sai da hantar cikinsa ta kaɗa, amma ya kuma dakewa. Fatima ta kewaye shi za ta wuce ya kuma shan gabanta yana faɗin, "Fatima ta ce gidanmu za ni, ko za ka hana ni?" Habib dubanta ya kuma ya ce, "Maiti, me ya faru da za ki je gida da wannan safiyar? Please ki faɗa min." Fatima ji ta tamkar ta sha ƙauyen Habib har sai ya daina motsi saboda yadda ta tsane sa. Ba tare da ta ce komai ba ta fice daga ɗakin. Habib zubewa ya a ƙasa daɓar yana mai dafa kansa. Zuciyarsa tamkar za ta buga saboda tashin hankali. Yanzu inda gaske Fatima gida ta tafiya zai yi. Da sauri ya miƙe ya fita, baya jin zai iya barin Fatima ta je gidansa ta sanar. Fatima na fita ta fara tunanin ina za ta nufa yanzu haka. Ta san matuƙar ta je gidansu ba ta da wanda zai kula ta bare ya ji damuwarta. Tunani ta shiga yi ina za ta je don ta samu mafita akan wannan lamari. Samat ne ya faɗo mata a rai. Ta.
Ta san duk cikin family ɗinsu ba wanda zai fahimce ta tamkar yadda Samad zai fahimce ta. Gashi bata fito da waya ba bare ta kira sa. Kawai yankewa ta yi bari ta je gidansu ta same sa, ta san yanzu haka bai tashi ba. Nafef ta hau ta nufi anguwar tasu. Ko da Habib ya fito kwata-kwata bai hangi Fatima ba, da sauri ya dawo don fita da mashin ɗinsa ya bi bayanta. Yana shigowa Hajiya Jamila ta yi saurin shan gabansa tana faɗin, "Daga ina kake Habib?" Cikin rashin kuzari ya ce, "Fatima ta fita kuma ta shaida min gidansu za ta je." Hajiya Jamila ta kalle su sannan ta ce, "Kaga irin abin da nake faɗa maka ko? Yanzu da ka bi shawara ta tun jiya da yanzu ba wannan maganar ake yi ba, amma yanzu ma bata ɓaci ba, lalle ka bi ta kar ka bari ta je gidansu." Habib ya kalli Hajiya Jamila ya ce, "Ta ya kike ganin zan hana ta alhalin ta daɗe da tafiya?" Hajiya Jamila ta ce, "Ina zuwa." Ta juya da sauri ta nufi ɓangarenta. Wayarta ta ɗauko ta shiga kiran Hajiya Zulai. Sai da ta yi mata kira uku sannan ta ɗaga cikin magagin bacci. Hajiya Jamila ta shiga labarta wa Hajiya Zulai komai da ya faru tun daga jiya har yau. Hajiya Zulai ta ce, "To don ta je gidansu ta faɗa sai me? Meye dan kin yi tarayya da ɗanki? Duk duniyar nan ke ce kika fara neman ɗanki. Kin manta ran da muka je wajen boka na kogo, ina wannan alhajin da kika gani?" Hajiya Jamila ta ce, "Wanda ya zo da wata matashiyar budurwa." Hajiya Zulai ta ce, "To wannan yarinyar da kike gani ‘yarsa ce kuma neman ta yake, saboda an ce sai ya yi tarayya da ita sannan zai samu ya ci kujerar ɗan majalisa." Wata ajiyar zuciya Hajiya Jamila ta yi, sannan ta ce, "Duk da haka ba na so mutunci na ya zube, saboda mutane za su yi Allah wadai da mu." Hajiya Zulai ta ce, "To yanzu me kike so a yi akan hakan?" Hajiya Jamila ta ce, "So nake ki sa wannan yarinyar naki su bi bayan Fatima a yanzu, su buga mata wani iccen akan ta kafin ta je gida." Hajiya Zulai ta ce, "An gama, ki kwantar da hankalinki Hajjajuna." Sallama suka yi kowacce ta ajiye waya. Fatima na sauka a Nafef ta bashi kuɗin sa sannan ta tsallaka ta shiga cikin layin. Da yake safiya ce kwata-kwata babu mutane, abinka da anguwar masu kuɗi. Tana tafe tunani ya yi mata yawa sai zancen zuci take. Tabbas ta yi da na sanin auren Habib a rayuwarta. Babu abin da ya janyo mata haka sai rashin jin maganar iyaye. Yau gashi abin da ya jawo mata. Ta auri miji mazinaci wanda yake zina da uwarsa. Ko a mafarki aka ce mata Habib zai canza haka wallahi ba za ta yadda ba. Habib ɗinta wanda yake son ta yake faranta mata lokaci ɗaya ya zama mazinaci mayaudari kuma mungu. Gab da Fatima za ta shiga gidansu Samatu wata Nafif ta sharo da gudu suka bige ta. Kafin ta miƙe tuni suka fito suka buga mata icce a kanta. Wani ihu Fatima ta saki ta zube a wajen da sauri suka fito suka saka ta a Nafif suka ban anguwar da mungun gudu. Habib na tsaye shi da Hajiya Jamila tana ta lallaɓa shi akan ya kwantar da hankalinsa. Sallamar yaran Hajiya Zulai suka ji. Ko izini ba a basu ba suka shigo ɗauke da Fatima a kafaɗarsu. Habib na ganin haka ya taho da sauri yana faɗin, "Su waye ku, mai ya faru da matata kuka ɗauko min ita haka?" Wani daga ciki ya kalli Habib ya ce, "Haba baba, mu fa aiki aka samu kuma gashi mun idar." Habib ya ce, "Waye ya sa ku aikin?" Hajiya Jamila ta yi saurin ce musu, "Sannun ku da ƙoƙari, ku yi tafiyar ku, za mu yi waya da Hajiya Zulai." Habib shimfiɗa Fatima ya a ƙasa yana dubanta. Jini ya gani ya ɓata mata fuska. Take ya shiga duba jikinta. Cikin zuciyarsa tunani yake mai Hajiya Jamila ta sa a yi wa Fatima. Hajiya Jamila ta san Habib yana son ya ji mai ya faru da Fatima. Take ta sanar da shi sannan ta ce ya ɗauke ta su kai ta asibiti yanzu sai su ce icce ne ya faɗo mata aka. Haka suka ɗauke ta suka fito tare da samun mai Nafif suka nufi asibiti. Ko da suka je asibiti sosai aka ba wa Fatima kulawa. Sai da ta yi awa 3 tana wannan halin sannan ta farko. Sai dai tun da Fatima ta sauko ba ta ba ta Sosai aka bincike ta aka gano wajen da iccen ya buge ta ta samu matsala. Ba lallai ta dinga gane abubuwan da suka wuce ba. Tun da Habib suka ji haka suka shiga hamdala. Dan dama ba sa so ta tona musu asirin. Nan aka ba ta magunguna sannan suka nufo gida.
Ko da suka dawo gida Fatima nan ma Fatima ba ta ba ta Haka Habib ya shiga cikin kicin ya haɗa mata ruwan ti ya kawo mata, da kansa ya shiga bata a baki tana ansa a hankali. Bayan ya gama bata ya ɗauko magungunan ya bata ta sha. Kallon ta yi sannan ya ce, "Maiti, tashi mu je ki kwanta ki huta kin ji." Hannunta ya riƙe ya raka ta har cikin bedroom ta kwanta sannan ya fito. Ɓangaren Hajiya Jamila ya nufa ɗauke da sallama a bakinsa. Samun ta yi ta baje tana shan ti da wainar ƙwai. Zama ya kusa da ita yana faɗin, "Ina son mu yi magana in kin gama."
Hajiya Jamila ba ta yi magana ba, ta janyo flask ta zuba wa Habib ruwan ti. Miƙa masa tai tana faɗin, maza ka karya sai ka faɗa min maganar da ka zo min da ita. Habib ba musu ya ansa don dama yana jin yunwar. Bayan sun gama karyawa, Hajiya Jamila ta dube sa ta ce, "Ina jin ka, my one." Habib ya ce, "Hajiya, ni fa ina jin tsoron kar Fatima ta zauna haka, na ga alamar ko magana ba ta yi." Hajiya Jamila ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba wata matsala, ai likita ya ce za ta dawo daidai. Me abin da za ka ɗaga hankalinka? Ko ka manta inda hakan ba ta faru ba da yanzu ka rasa ta? Kuma da kanka kake faɗin ba ka so ka rasa Fatima. To kaga in tana wannan halin ba za ta taɓa gudun ka ba, tunda ta manta komai da ta gani tsakaninmu." Habib ajiyar zuciya ya saki. Lallai hajiyarsa ta iya tuggu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.